Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema. Yau za mu yi bayani ne kan amfanin ganyen shuwaka ga lafiyar ɗan adam da kuma magungunan da take da kuma yadda za a yi amfani da su. Jama'a, idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ku ne na farko, lokacin ki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a gano da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku. Mutane da dama kan yi amfani da shuwaka ne kawai a matsayin ganyen miya, amma in an yi amfani da ganyen yadda ya kamata, akwai magunguna da dama a jikinsa. Masana harkokin bincike kan magunguna mun yi matuƙar bincike kuma mun gano cewar ganyen shuwaka na ɗauke da sinadarai da dama da magungunan cututtuka daban-daban kamar haka. Na ɗaya, ciwon hanta. Ganyen shuwaka na magani na ciwon hanta. Ana amfani da shi kamar haka: a samo abarba da ta nuna sosai, sannan a samo ganyen yazawa kashu guda 10, sai cikin tafin hannu na 'ya'yan auduga, sai kwalba 10 na ruwa wanda za a tafasa, a rinƙa sha a cikin babban cokali ɗaya kullum har kwana 10. Na biyu, a markaɗa namijin goro guda 20 har ya zama gari, sannan a zuba cikin ruwan lemun tsami, a kawo kwalba ɗaya na zuma mai kyau, a haɗa su duka a waje ɗaya, a gauraye, a rinƙa shan babban cokali ɗaya sau 4 a rana har tsawon watanni 2. Na uku, a markaɗa ganyen shuwaka guda 40, a zuba cikin ruwa mai kyau da ya kai lita 4, a rinƙa shan kofi guda sau 3 a rana har tsawon watanni 2. Wannan yana magani sosai na ciwon hanta. In ruwan ya daɗe ana iya sake wani sabon jiƙon. Sai maganin zazzaɓi. A tafasa busasshen ganyen shuwaka gram 10, a samu gram 25 na busasshen garin turmeric abun nan, a dafa a cikin ruwan kofi ɗaya har sai ya tafasa tun da ɗuminsa, sai a sanya zuma cokali ɗaya. Daga nan bayan ya huce sai a sha sau 3 a rana, yana warkar da zazzaɓi sosai. Sankara, ciwon kansa. Shan ruwan da aka tatse daga ganyen shuwaka yana taimakawa wajen rage girman ƙari da jinkiri ga girman ƙwayoyin cutar sankara. Shan ruwan yana domin yana ƙara ƙarfin garkuwar jiki. 6. Hawan jini. Ruwan ganyen shuwaka na taimakawa wajen rage yawan gishiri a jikin mutum domin yana ɗauke da sinadarin potassium wanda yawa mai yawa, hakan kuma na kawo sauƙin hawan jini. Na bakwai, ciwon siga. Yawan shan ruwan ganyen shuwaka a kaɗaice yana saukar da hawan siga. Ga yadda ake sha domin maganin hawan jini. A samo rabin cikin tafin hannu na ganyen shuwaka sabon tsinka, a wanke sannan a dafa a ruwa. A samo a wanke, bari in ƙara maimaitawa. Ga yadda za a haɗa: a samo rabin cikin tafin hannu na ganyen shuwaka sabon tsinka, a wanke sannan a dafa a ruwa. A dafa a ruwan da ya kai kofi 3. Za a riƙa shan ruwan sau 2 a rana. Jama'a, Allah ya sa mu dace. Jama'a, tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Makullin Gida taku ce.